Ƙa'ida, duk wanda yake matsoraci, bai da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa, ya yi ta surutu, baya yi, sai dai me? Sai ce in kana da hujja zo gaban mu ka yi. Shi sa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taɓa damuwan da wanda zai haushi ko haushin kare ko haushin jaki, bai taɓa damun mu ba, karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a ƙur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taɓa amincewa mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka, ba dama ka ga almajiri iri naka ce mar jahili, ka san ba a yi kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne. Akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karantarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an faɗa ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin da muke karatu an gayyace ka, zo ka same mu a wurin. Ai ƙofa a buɗe take, kowane ne ka zo ka same mu a wurin. Ba ma tunƙaho da ilimi, amma muna tunƙaho da mun gode wa Allah da ya fahimtar da mu gaskiya. Shine abin da muke ji da shi.